Jama'a, salamu alaikum, ga labaran Afirka, kuma za mu fara da Ethiopia, inda shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka, wato CDC, Dr. John Nkengasong, ya ce allurar rigakafin cutar COVID-19 ba ta da wata matsala, sannan su yi aiki da ita. Sai kuma Rwanda, inda a jiya Laraba ne shugaba Paul Kagame ya yi maraba da wani rahoton bincike da ke nuna cewa Faransa tana da alhaki sosai a kisan kyashi da aka yi a shekarar 1994. Bari mu riƙa ƙasar Benin, yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe, wasu masu zanga-zanga suna kafa shingaye na tare hanyoyi a garin Tui da ke tsakiyar ƙasar, inda suka nuna rashin amincewarsu da shugaba Patrice Talon. Sai kuma Djibouti, inda shugaban ƙasar Ismail Omar Guelleh ya gudanar da gangami na ƙarshe na yaƙin neman zaɓe a jiya Laraba. Da ƙarshe sai Morocco, inda malaman makaranta da aka ɗauka aiki na wucin gadi da masu goyon bayan su suka yi gama da 'yan sanda a Rabat, babban birnin ƙasar.